To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri da muke tattaunawa da 'yan dambe da masu gidajen dambe da ma 'yan kallo, kai har ma da irin wato wanda suke bada gudunmawa a harkar dambe. A wannan rana ta Laraba wanda ya daidai 18 ga watan 10 shekara ta 2023, muna tare da shahararren ɗan dambe a tarayyar Najeriya wanda ya fito daga ɓangaren Gurmaɗa daga yankin birnin Kebbi, shine Autan Fbiyat. Autan Fbiyat zai fafata damben gasa na naira 100,000 ranar Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, tsakanin sa da ɗan Alin ɗan Shago na ɓangaren Jamus. Autan Fbiyat ɗan dambe ne da ke fito daga ɓangaren Gurmaɗa, ɗan Ali kuma da zai fafata da shi ya fito daga ɓangaren Jamus. Autan Fbiyat, barkanka da shigowa wannan fili.
Barka kare. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To za ka ɗaga murya sosai saboda masu sauraro da kallo su ji abin da kake faɗa.
To.
Ba ka iya magana ba ne?
To yi.
Matso sosai. Za ka ɗaga murya saboda masu kallo da sauraro su ji abin da kake faɗa. Za ka faɗi cikakken sunanka da garin da kake.
To, cikakken sunana dai ni sunana Faruk.
Faruku.
Kuma daga Taka Lafiya na hito.
Ana kiranka Autan Fbiyat ko?
A harkar dambe ba.
Eh. To Autan Fbiyat, gashi kana dambe kuma gashi an sa maka dambe na naira 100,000 tsakaninka da ɗan Alin ɗan Shago. Kai kana dambe mai zafi, ɗan Alin ɗan Shago ma yana dambe mai zafi. Ya kake ganin damben zai kasance a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya ranar Ladi wanda ya daidai da 22 ga watan 10? Dambe ne mai zafi. Ya kake kallon damben?
Ba wani zafi, Allah ya sa da buge zai.
Za ka buge shi?
Da yadda Allah.
A to me yasa kace za ka buge shi?
To kawai dai Allah ya so zan buge shi ne.
Kun taɓa dambe da shi?
Eh, muna yi.
Kisa nawa da nawa kuke da ɗan Aliyu?
Ba ko ɗaya.
Baka taɓa buge shi, bai taɓa buge ka ba? To misali, ganin cewa ɗan Aliyu yana da zafi, kai ma kana da zafi. Idan yanzu aka taka wannan dambe, ya kake ganin zai kasance? A turmi nawa kake ganin wannan dambe za ta kaya a yi a ƙare ka ci 100,000 ka?
To ni ban cewa cikin turmi ɗaya ko na biyu ko zuwa uku ba, amma Allah so buge shi zai yarda Allah.
Za ka buge shi?
Insha Allah.
Kana ganin ɗan Alifa manya ma ya saka ƙare da shi, kuma gashi kai ana ganin kamar baka kai ƙarfin ɗan Aliyu ba.
To ai ƙarfi ba shiga dambe ba. Sa'a ce.
Sa'a ce.
Kuma Allah ya so yana da nasara gare shi.
To kuma ko dai haka nemo shi ne kafin lokaci?
Na wani maganar nema. Ai hannu ne nema. Akwai wani neman da ya wuce hannu.
Eh, ana ganin wai kuna zuwa wajen malamai, ko ka nemo shi tun kafin lokaci?
Eh to ana zuwa wurin malamai, amma ai ba abin gaba ne kawai dai insha Allah da yadda Allah a jikina nake je, kuma da yadda Allah buge shi.
Salon damben ka Autan Fbiyat, baka jira, ɗan Aliyu ba jira. Gashi kuma ka ce zaka buge shi a turmi, kana ganin zaka buge shi a turmi na ɗaya ko na biyu?
To ai rashin jira zai sa in buge shi. Don ni ba jira nake ba, shi ma ba jira zai ba. Kaga zuwa zai in buge shi.
To misali, a wannan rana ta Ladi wanda za ku fafata wannan dambe na naira 100,000, kana da masu gidaje daga ɓangaren Gurmaɗa, kana da masu gidaje daga ɓangaren Jamus, kuma kana da masu gidaje daga ɓangaren Kudu. Me zaka ce musu? Wani sako zaka aike musu? Bara mu fara da ɓangaren ku, bara mu fara da ɓangaren Jamus da kuma Kudu. Me zaka ce musu?
To ina godiya ga masu taimaka min ne ɓangaren Gurmaɗa da Kudu Jamus, don kasan ko ina mutu Allah na mai masa kuma na mai maƙiya. Don akwai ɓangaren mu Gurmaɗa ko wanda ba su ra'ayi, kuma akwai wanda ke sona. To haka Kudu ma Jamus duk zaka cimma wanda ke ra'ayin mutum. To duk dai masu son mu da waɗanda ba su son mu dai Allah ya.
Ganin cewa Jamus Gurmaɗa ka fito kana buga dambe, wani albishir za ka yi musu ranar Ladi kamar yadda ka faɗa cewa za ka cinye ɗan Aliyu a turmi na ɗaya ko kuma turmi na biyu?
To ka san ni sai ka haƙuri don ba Bahaushe ba ne. Ba Hausan nan ba cika jinta ne haka nan ba. To insha Allah ina
Wanne tabbaci za ka ba su? Gashi ka furta yanzu a duniya, duniya tana kallon ka cewa za ka cinye ɗan Aliyu cinyewa ta dambe a turmi na farko ko kuma turmi na biyu. Wanne tabbaci za ka ba wa masu gidajenka irin su Alhaji Yahaya Kashi Ankari, irin su Alhaji, irin su Farfesa Kawoje? Wanne tabbaci za ka ba su ganin cewa kamar ɗan Aliyu ya addabe ku?
Kai dai kawai Allah ya taimaka mana. Amma ai ɗan Aliyu in Allah ya sa yadda an ce ga Alhaji Yahaya ga su Profesa da yaddan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗakin gari. Allah ya sa yadda sai an faranta musu na Lahadi da yaddan Ƙur'anin manzo Allah. Gaban ido su zan buge Ali, kuma sai na ba su ɗali yadda Allah.
To masu kallo, Autan Biyar kenan wanda ya fito daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda zai fafata dambe tsakaninsa da ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren Jamus. A wannan rana ta Ladi, masu kallo, za mu ce muku kada ku bari a baku labari a wannan rana, kuma kada ku bari kallo ya barku. Dambe ne na wato gursum da gursum wanda za su fafata wannan dambe tsakanin ɗan Alin ɗan Shago gursum da kuma Autan Biyar shi ma gursum. Kuna ganin sa dai gashi nan shi ma ga karfa ne. To masu kallo, sai kun zo ranar Ladi.